وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da suka kwararo daga ɓangarorin jihohin Najeriya gaba ɗaya har da ƙasashen maƙwabta don su zo su halarci wa'azin ƙasa da ƙasa a nan cikin garin Kaduna a wannan rana mai albarka, ranar Asabat, wadda ta yi daidai da 6 ne ko 5? 6 ga watan 6, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 12, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Ga mu a wannan fili da ake ce ma filin minista, ko kuma in ce filin idi, wanda yake ƙarƙashin Sultan Bello Mosque a nan cikin garin Kaduna. To duka dai ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina maraba da shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda ya gayyato mana dukan shugabannin malamai na jihohi da shugabannin gudanarwa na jihohi da shugabannin 'yan agaji na jihohi, kuma yana nan zaune tare da mu. Allah ya kawo mana shi lafiya da tawagarsa. Muna ma malam barka da zuwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wata ɗabi'a da Allah ya azurta malam da ita, ran nan mun tafi Jos mun yi mitin, ba mu tashi wajen mitin ɗin nan ba sai wajen ƙarfe 3:30 na dare. Kun ga kafin malam ya isa gida 4 saura. Bayan an yi wannan, muka fito da safe da niyyar zami wani mitin a gidansa. Kafin in ankara har malam ya fito ya je buɗe wani sabon asibiti a wannan ranar. Yanzu kuma da muka je tarbo malam, akwai wani masallaci, alhamdulillahi, a mararrabar Jos, wanda da masallacin ƙarami ne. Na yi ma malam bayanin yadda aka yi muka mallaki masallacin da kuma yadda muka faɗaɗa ginin masallacin tun yana ɗan ƙanƙani masallacin kafin ya zama babba. Na naɗa Sheikh Alƙali Malam Abubakar Salihu Zaria ya zama limamin masallacin Juma'a a gurin. Gezawa in ya tashi kiran sunan Malam Abubakar Salihu, me ma yake ce ma? Sai ce limamin masallacin guri kaza. To da muka taro malam, na roƙi malam ya tsaya ya ga yadda masallacin ya zama. Malam ya ce yanzu wannan masallacin da na sani ƙarami shi ya zama haka. To ya mana wani addu'o'i masu ƙara ma zuciya ƙarfi. Kuma duk da haka da muka kai malam masauki muka shiga ɗaki, ya sake yi mun addu'a akan himmar irin wa'innan aikace-aikace. To muna ƙara yi ma malam addu'a ta fatan alkhairi. Abu na biyu, a nan gurin, a wannan mazaunin, muna tare da masu girma wakilan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Uba Sani, wanda duk irin gudunmawar da ya kamata ya bada da haɗin kai akan wannan wa'azi ya yi. Duk da ba shi Najeriya, ya yi wata tafiya ta aiki, amma ga wakilan shi nan a nan zaune tare da mu. To muna kira ga wa'i tsaya ciyaman na local government, kuma shine ciyaman yanzu haka, shine shugaban ciyamomi na jihar Kaduna. Ɗazu na yi ƙoƙari in faɗi mai wata magana, sai na ga ya yi wani kallo. Na cewa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban malamai, na ce a da shi mai wa'azi ne. To bai dai ce mun komai ba, to amma har yanzu tsakani ga Allah mai wa'azi ne. Su Malam Abubakar Salihu Zaria, su Malam Aliyu Rashid Makarfi, su Bamali, duka group age nasu ne, abokan shi ne. Muna mashi fatan alkhairi. Akwai mai girma Honorable Tahir Umar Tahir, wanda shi yake wakiltar gwamna tare da su a wannan zama, wanda duka sun zo gaban malam, an yi bayani kuma an gabatar da su. Muna masu addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma a tare da mu akwai kwamishinan 'yan sandanmu na nan jihar Kaduna, yanzu haka shi ma yana nan zaune tare da mu. Ɗan uwa ne mai ƙoƙari ƙwarai-ƙwarai da gaske a hanyoyin da muka sani mu da ke zaune tare da shi a nan, amma ba abin da zan zo ba ne a nan kan mumbari ina faɗin irin aikin da yake yi. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. To da yake ni mai masaukin baƙi ne a yau, ba ya yiwuwa a zo gari na in tsare gurbin wasu, Amma tunda malam ya bani dama in hau in faɗi wasu kalmomi gwargwadon iko, to bari in waiwayi alaramma ya karanta mana wata aya daga cikin Alƙur'ani. Man amila salihan minkum.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, kun ji wata garaɓasa daga littafin Allah Alƙur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk yayi aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace ce, da sharaɗin wa huwa muminun, yana mai imani da Allah, sai Allah ya ce falanuhuyannahu hayatan ɗayiba. Allah ya ce to za mu raya shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai inganci. Kuma wala najziyannahum, wallahi za mu yi mai sakamako, za mu yi masu sakamakon ayyukansu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata. Ka gani nan da kake gani na, idan gari ya waye Allah ya bani iko na ci abinci na ƙoshi, to ba abin da nike fata in yi in ba in yi wa'azi ba ko in karantar da al'umma.
Allah gaskiya.
Sauran hayaniyoyi ko an yi da ni ko ba a yi da ni ba, ni ba ruwana da wannan. Kira ga iyayena malamai akan abin da ya shafi wa'azi, don Allah mu yi ƙoƙari mu ɗauki wa'azin nan ibada ne tsakaninmu da mahaliccinmu, ba sana'a ba ne.
Allah
Allah mai girma da ɗaukaka abin da ya ce mana wa ƙulli ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Me yasa?
إن الشيطان ينزغ بينهم. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ƙulli ibadi, gaya wa bayina, ya ƙulun lati hiya ahsan. Don Allah in za su yi magana su faɗi magana mafi kyawu, domin inna shaidana yanzagu bainahum, domin shaidan yana fisga a tsakanin mutane. Shi kuma shaidan, inna shaidana kana lil insani aduwwun mubin, shi aduwwun mubina, shi shaidan maƙiyi ne, bayyanannen maƙiyi. Harce haɗari ne. Wani ya zo yana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai nasiha. In manzon Allah ya yi sai a ƙara, ya ce a ƙara mun, in ya yi sai ce a ƙara mun, har aka kai ƙarshe da ya ce a ƙara mai, sai manzon Allah ya jawo harcen shi ya riƙe ya ce kuffa alaika haza, ka kiyaye abin da wannan zai jawo maka. Ya ce ya Rasulallahi, ashe ana kama mu da maganganun harsunan mu? Manzon Allah ya ce kai sho a sha, kai ko wannan mahaifiyarka ta yi babinka, ai ba abin da ke kifa mutane ka gansu warwas a kife a wutar jahannama in ba girbe-girben harsunansu ba. A nan muna sauraren midiya galibinmu, ka ga wai malami idan wani ya yi wani abu na kuskure, in ya tashi yi mai raddi sai ya tsallake maganar raddin ma ya koma zuwa ga mutuncinsa. A nan abin da nike nufi, wani malami na ji yana ma wani malami ɗan uwansa raddi, ba wannan dolo shashasha daƙiƙi, sanda muna makaranta muna aji, Me ya kai maganar daƙiƙancin shi ko dolancin shi ko wani abu? Yi mai raddi da Alƙur'ani da hadisi, ka faɗi kuskuren da ya akan abin da ya yi. Wannan shine mafita. Wa'azin nan fa ba kanmu aka fara ba, muna da jagora, shugaba, cikamakon annabawa, wanda Allah yake ma wahayi. Allah ya ce masa: "Ud'u ila sabili rabbika."
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: "Udu'u ila sabili rabbika", kira mutane mana akan yanda za su bi hanyar Ubangijinka Allah, bil hikimati, in za ka yi wa'azin yi amfani da hikimomi da basira, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Kuma in za a yi debate a tsakani, wajadilhum billati hiya ahsan, yi jayayyar da su da abin da yafi kyawu. Me yasa? Domin inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, Ubangijinka shi yafi sanin wane ne shiryayye, wanda yafi bacewa, wane ne yafi bacewa daga hanyar shi. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin suwaye shiryayyu. To wannan yamu yamu kenan. To wa'inda ma ba mu ba, abokan zamanmu a ƙasar, sai Allah ya mana gargaɗi ya ce: "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah."
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kazalika.
كذلك زين للمسر
Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kai mai wa'azi, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ka riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba. In kana zagin su, za fa su rama. In sun tashi ramawa, fa yasubbullaha adawan bi gairi ilimin, sai su zagi Allah dan kiyayya, ba dan ba su da ilimin haka din. Sai Allah ya ce, to in baka gane karatun ba, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikinta. Akwai wani wasan kwaikwayo da na ji ana yi, wai Ibro da shi da ɗan gwari. Sai ɗan gwari ya fito nan, sai Ibro ya bullo ta nan. Sai dubi ɗan gwari ya ce, kai ga ka ba Bahaushe ba, amma duk wani kalan munafinci ka san shi. Ya ce, gwarin banza, gwarin wofi. Ya ce, a ka daina zagan mun kabila. Ku Hausawa ma in kun zo ana lissafi, in ba a gane ba cewa ake ai gwari gwari. Ya ce, mutumin banza masu shan burkutu. Ya ce, kai ma mutanen banza masu shan koko. Ya ce, mutanen banza masu cin alade. Ya ce, kuma mutanen banza masu cin rago, masu cin yankan malam, ku ƙi cin yankan Allah. Wai matacce, wai mushe shine yankan Allah. Sai ɗan gwari ya sake cewa, Allah ya tsine ma kare. Sai shi ma ɗan gwari ya ce, Allah ya tsine ma akuya. Don Allah, wa ya ja ma koko zagi? Wanda ya zagi burkutu. Wa ya ja ma rago zagi? Wanda ya zagi alade. Wa ya ja ma akuya zagi? Wanda ya zagi kare. To don Allah, tunda Allah ya ce kada mu yi, ba za mu bari ba. Don Allah, a ƙarshe, don Allah malamai, mu riƙa kiran al'umman mu zuwa ga dunkuluwa da haɗuwan al'umman musulmi guri guda. Mu yi ƙoƙari, kuma na san ba da daɗewa ba, idan malam ya tashi za ku ji abubuwa da zai fito da su a kan abin da muke ciki a yau a ƙasa, na abubuwan da ya shafi jan hankali.
A matsayina na mai masaukin baƙi, muna maraba da kowa waɗanda suka zo gurin nan, mutanen alkhairi kusa da nesa. Yanzu haka a gurin nan na ga mutanen Borno, na ga mutanen Lagos, na ga mutanen Sokoto, na ga na Kebbi, Kano da sauran gurare baki ɗaya a faɗin ƙasa, har da makwabta. To muna roƙon yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma muna roƙo kamar wani wasiya da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya yake in an tashi wa'azi, yana cewa direbobi, don Allah, don girman Allah, ku tafi a hankali, ku kiyaye rayukan mutanenmu. Har wani lokaci yakan faɗi wata kalma yana cewa la tasara almautu asara uminka, bi ma'ana kakkai gaggawa, mutuwa ta fi ka gaggawa. To da Allah a tafi a hankali domin bayin Allah da ke ciki. Marigayi Sheikh Abubakar Gumi yakan ce dururan da muka rasa ɗan shekara 25, to ba za mu sake samun wani kamar shi ba sai an shekara 25 ɗin kuma. Saboda haka muna roƙo inda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Waziri Sidikin, ya gabatar mana da.